Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwana, to ina da ɗan saƙo zuwa ɗaya, biyu, uku haka zuwa ga shugabanninmu. To, a zaɓe nan dai zagaye na biyu na gabatowa. To muna fata Allah mai cikin sarauta ya ba na gari sa'a za mu ci. Allah kuma ya zaɓa mana shugaba adali mai tausayin talakawa da 'yan Nijar baki ɗaya. Don haka ina da saƙona na farko shine shugabanni, da Allah ya muna adalci. Ya muna adalci a matsayinmu na 'yan ƙasa 'yan Nijar, a matsayinmu na talakawa 'yan Nijar, ya muna adalci. Duk wanda Allah ya ba jagorancin ƙasar Nijar, da Allah ya muna adalci. Muna roƙo ga shugabanni da Allah su sa ido game da harkar duwan. Harkar duwan bai kamata ba a ce yanzu wanda ta ƙasar waje neman abin da ya ci, wanda ya tura ƙasar waje wurin biɗa, misali kamar ƙasar Libya da sauran ƙasashe, yadda da 'yan kayan shi na jiki cikin baliski ta da yadda talabijin ki ta kallo ko ya sayo ta amfili tashi haka, a ce sai a musu duwan. Bai kamata ba gaskiya. Mun kanmu a wannan waje, ya kamata a shahe mana hawayenmu. Ya kamata, ina fatan wannan saƙo nawa ya zo gare ku shugabanni da shugabannin da duwan nema ya zo gare ku. Bai kamata wanda ya ta ƙasar waje nema abin da ya ci a ce a mai duwan nema. Yan tuhon cikin ka cikin baliski ka ce sai ya mu baliski tan duwan, ko yar tele da ka sayo domin ku kalla kai da iyalinka a ce sai ya mata duwan. Bai kamata ba. Ya kamata ku diba mana, tausaya mana. Saƙo na biyu kuma, har yanzu abin da ake yi ma 'yan Nijar masu hitowa daga Durku zuwa sauran su Nana na su Dawutu su Madama, ana laya su, ana amsa kuɗaɗe gare su, shi ma bai kamata ba. Wani wallahi kamin shi hiton nan sai an ba da wani gidansu ko gonarsu jingina kamin a samu kuɗin za a bashi shi hito shi taho da su. Kai wani kuɗin abinci ma bai tahowa da su, abokan tahiya tai suna ɗaukar nauyin abinci ne har Allah shi kai su inda zai kansu. To kuma yanzu a ce ana son jika 10 ko jika 5 gare shi, saboda Allah akwai tausayi? Babu tausayi. Ya kamata tausaya, a ji tsoron Allah kuma. Face ba komi ba face haramun ce kuke ci. Kuma yanzu mutanenmu daga nan Nijar zuwa Najeriya, mutanenmu 'yan ƙananan kasuwa masu ƙaramin hali, shi yasa ya iske mutane, mutum da ya ɗora sana'a kwana 2, sati, wata 2, ya ajiye ta wajen biɗa. Ka zo Najeriya ka so ɗan ƙumshin kaɗai, ko ka tai Cote d'Ivoire ɗan ƙumshin kaɗai, kwalin ka biyu uku, a ce sai ai ma doyankin su. Saboda Allah kuma a ce ana son ci gaban matasa, eh? Sai kun kama muna in dai kuna son ci gaban mu. Bai kamata ba nan da ya mai ka ka sayo kaya a ce sai ai maka daidawan nema. Nan da ya mai kayan da duk a ciki ya mai ai ayi musu duwan daga inda sun kai to inda aka yi komandikin su suna da duwan. Nan da ya mai ka sayo kaya a ce sai ai ma duwankin su zuwa Tawa ko Maraɗi ko Zandar da sauran jihohin Nijar. Bai kamata ba. Abin da ya kamata kuma da hankali gare shi, in duwan za ku yi wanda yi kuma dikin telam telam biyu ba to wannan, amma dan kwali biyu, 10, 20 duk bai kamata a ce ku yi mutum duwankin su ba. Gaskiya ya kamata ku tausaya mana, ku bar mu. Muna da kishi, muna da zuciya ta mu tashi mu nema, mu matasan Nijar. Amma ku shugabanni ku ne ke tace mu, ku ne ke tace mu, ba ku bari mu. Ku bari in muka girma abi ya bunƙasa a je a yi duwankin. Amma ɗan ƙumshi biyu, uku, biyar, 10 ka sayo an ce sai ka bayar kaza gare su, saboda Allah Abinda ma za a sa maka kayan na wani bi gara ka bar su ma da kai belin su yau. Saƙona na uku shine kuma duk wanda Allah ya ba sa'a da Allah shi adalci, shi adalci, shi riƙe amana. Allah shi kan Baba Tanja, Allah rahamtashe shi, Allah gafarta mishi, Allah sa kwanciya hutawa. Har gobe ko yau aka yi jariri sai ya san kowa Baba Tanja ji na shi kai, saboda ya yi abin ƙwarai, ya yi abin a zo a gani, talakawa sun ji daɗi, sun gode, mun gode kuma Allah saka da alheri. Allah zaɓa mu nagari, Allah zaɓa mu nagari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.